And others, yes.
Honorable, akwai korafe-korafe da suke ta yawo a wannan jiha ta musamman game da riƙe albashin wasu ma'aikata da aka ce wannan gwamnati ta yi na ƙananan hukumomi da malaman makarantun firamare. Wani tsokaci za ka game da wannan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد العابدين محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Na farko, abinda za mu yi ma Allah shine godiya, mu ce mashi alhamdulillah, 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 saboda lokacin da Allah ya baka shugaba jarumi kuma adili wanda ya san abin da yake yi, to lokacin nan ne za ka yi ma Allah godiya kuma ka yaba mashi ga bukatocin da ka nema gare na ya cika maka. Na san duk lokacin da aka ce za a yi gyara sai an ɗan shiga yar damuwa, domin ita ɓanna ita take da sauƙi, amma gyara yana da wahala. Wannan ƙorafe-ƙorafe suna ta yawa a gari, muna ta jin su, amma abin da muka sani shine kuɗin wa'annan mutane suna nan, babu inda an kai da su, ba kama a gwamnatin kuraye ba ce da kila suke kallon haƙƙin wani zai fi musu sha'awa don biyan buƙatunsu. Ko da mai daraja gwamna ya shigo wannan gwamnati, ya same ta da matsaloli, ya same ta da bakin zare rikitacce, so kuma yana neman bakin zaren ne. So dole sai an Kano, an Kano, an Kano, an gane inda bakin zaren yake kamin saƙa ta ci gaba, domin ba za ka iya fara saƙa ba baka san inda bakin zaren zai yake ba. Ana biyan albashi da kuɗi na wuce hankali, wanda kuma waɗannan institution guda biyu, wato local government da kuma primary board, su wannan rikita rikitan tafi ma yawa. Za ka tarar wuri ne wanda ake fara ansa albashi da shi daga ƙaramin ma'aikaci, yana girma, yana zuwa makaranta, yana karuwa, yana tafiya jiha, wasu suna wucewa federal government, amma har yanzu akwai sunayensu a payroll a wannan wurin da suke na local government da kuma LGEA. So waɗannan wuraren ne mai daraja gwamna ya ba da dama, ya gayyato expert cewa a tahi a binciko waɗannan mutane domin a ɗebe sunayensu daga cikin wannan payroll, kuɗin da suka yi rara a je a gina wa mutane hanyar ruwa, a saya musu paracetamol, a yi musu tituna, kuma a ƙara zuba sauran a cikin insecurity. Don haka wannan shine abin da ya kawo jinkirin. Yau ɗin nan ba da daɗewa ba mai daraja gwamna ya ba da executive order cewa a je a yi aiki har ƙarfe 2 daren yau, a tabbata an fara sakin albashi zuwa gobe da safe. Da izinin Allah dukkan ma'aikata gwargwado za su ci albashinsu. Wanda bai ji albashin shi ba, in yana da matsala, mai daraja gwamna ya ce ya je ya kawo takardun shi, kuma ya je ga appropriate hukumar da ke kula da wannan abun ta bincika. In baya cikin waɗancan bara gurbin, to za a bashi albashin shi. In kuma yana ciki, to ko dai ya gudu ko a haɗa shi da hukuma. Wannan shine matsayin gwamnati a wannan albashin, kuma muna ƙara ba mutanen da suka shiga damuwa haƙuri akan wannan jinkiri da aka samu. Jinkiri alkhairi ne. In Allah ya yarda, da bakin yanzu da nake magana da ku, zuwa ƙarfe 2n dare ma'aikata za su fara jin albashinsu. Allah ta'ala ya mai daraja gwamna jagora, Allah ya mai gudunmuwa, Allah ya ƙara mai basira a cikin gudanarwa.
Baya ga waɗannan wurare da ka yi magana a kai, ƙananan hukumomi da ita hukumar ba da ilimi bai ɗaya, akwai wasu da ke ƙorafin cewa matakin jiha suke aiki, amma kuma a iya cewa an cire su daga albashi na watanni 2 ko 3.
Eh, to akan iya samun kuskure wanda ake ce tuntuɓen kwamfuta, kuma akan iya samun na da gangan wanda kila an ɗauke su aikin ba a bisa ƙa'ida ba, domin Zamfara ta yi sunan replacement. To in kana cikin replacement, wannan ba gwamnatin replacement ba ce, gwamnatin ma'aikata ce. In kai ma'aikaci ne, tabbas za a biya ka. In kai ɗan replacement ne, a'a, za a cire ka, ka koma baka bi due process, a ɗauke ka aiki ta yadda ake ɗaukar ma'aikaci.
Akwai masarautu da suka share watanni 6 babu wani abu. Wannan shiri da wannan gwamnati take da su?
Ba su yi watanni 6 ba, ɗan jarida. Ni na san akwai sarkin da ya faɗa ma an biya shi April da May, kuma in ka ebe yanzu June, July ake magana. So ita gwamnati in ka ga tana yin abu, tana yin abu ne da bisa ka'ida, kuma ba ta rasa dalilin ta na yin wannan abu. So su ma Akwai irin waɗannan 'yan abubuwan da can ba ka rasa ba, wanda dole sai gwamnati ta yi blocking leakages, don in akwai leakages nan ne ake samun, ba wai kuɗin ne babu ba, a'a, suna tafiya wurin wasu hanyoyi ne da ba bisa ka'ida ba. So kuma wannan gwamnati gwamnatin ka'ida ce, gwamnatin ayi daidai ce. So don haka wurin gyaran ne sai ka tarar da wani yana ganin laifi ko yana ganin an yi mai wani abu da bai dace ba. Amma dai tabbas duk wanda bai ga albashin shi ba, da izinin Allah wannan gwamnati ba ta sha'awa da haƙƙin kowa. Alhamdulillah, wannan mutum kowa ya shiri mai arziki ne, kuma ya zo ne gyara, ba ya zo neman kuɗi ba, kuma tabbas al'umma ta ga haka nan. So don haka duk wanda bai gani ba ya yi haƙuri, da izinin Allah zai gani.
Matsayinka na mai ba gwamna shawara ta fannin siyasa, akwai 'yan siyasa da aka yi gwagwarmaya da su.
Na'am.
Wasu yanzu haka an aza musu waɗansu a mukamai taimaka ma wannan gwamnati.
Na'am. Na'am.
Wani tsokaci za ka yi game da sauran 'yan siyasa?
Waɗanda ba su hau gwamnatin ba. Dama ita wannan gwamnati, ko in ce dukkan gwamnati, ai duka struggle ne, fafutuka ce. Kuma an je wurin yaƙi dama akan raba gani nawa ne gwargwadon yadda ka ɗaga hannun takobinka. So haka abin yake. So wala Allah za ka ga wai an ce mai daraja gwamna ya ba wasu mukamai, ko ana ganin ko ba su ba da ko wace irin gudunmawa, ko ma ba mai yan kaza ba ne, amma ta ƙarƙashin ƙasa kai baka san gudunmawar da suka ba wannan tafiya din ba, wanda bai kamata ka yi hukunci akan wannan abu da aka yi ba. Ita wannan gwamnati kana ita sha magana cewa gwamnati ce gwamnatin cancanta. Duk wanda ya cancanta za a sa shi ga wuri, regardless of politics. In dai ka cancanta za a zaka, in za ka ba da gudunmawa a gyara Zamfara.